Ai Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu da wannan musiba, Allah ya kiyaye mu. Su kuma wanda abin ya faru a kansu, Allah ya rubuta musu ladan shahada, Allah ya yafe musu, ya ɗaga darajarsu. Yanzu wanda aka yi wannan aika-aikar, mai gidan, ba ka ganin zai mutu shi ma saboda tashin hankali? A kashe matarka, a kashe 'ya'yanka guda kaza, wata mata zo gidan a haɗa tare da ita. Kai mai gidan an zo yi maka gaisuwa, wai me za a ce maka ne? Wace kalma za a yi amfani da ita ta baka haƙuri in ba don musulunci? Allah in arne ne sai ya je kashe kansa, amma musulmi ne ana masa Allah ya ji kansu, Allah ya baka haƙuri, yana kuka, kai kana kuka, shi yana kuka. To sai sanda ya shiga ɗaki ya kulle kansa a cikin ɗaki, an gama gaisuwa na rana sun tafi, na dare sun tafi, ya zauna shi kaɗai, sannan zai gane ya shiga masifa. Malam, duk kafircin kafiri bai kamata a yi masa haka ba, ballantana musulmi mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tada duniyan nan gabaki ɗaya kowa ma ya mutu ya fi sauƙi a gurin Ubangiji da azubar da jinin mummuni ƙwaya ɗaya. Kuma Ka'aban nan da muke ta biyan kuɗi da tsada mu tafi mu ce za mu je mu aikin haji ko mu umra ko kuma mu je mu ta ɗawafi na nafila, aka ce a rushe ta, a baje ta, a kwashe ƙasar a watsar, ya fi sauƙi a kashe mutum ɗaya. Ya fi sauƙi da a kashe mutum ɗaya. Allah yana son bayansa, yana kishin bayansa, ko bai daka taɓa masa su ba. Ba wani wanda yake da iko akan ran mutum ko kan lafiyarsa ko kan dukiyarsa sai dai idan Allah shi ne ce ya halatta. Kuma Allah ya ce shi ma ya halatta, ba kai ya ce ka je ka yi ba. To abin tsoron wai an ce wanda suka yi wannan abin su ne suka yi na Tudun Yola ba. Kuma in da za ka tambaye me hikimar, me ake so wanda za a samu, kuma an same shi wannan abin shikenan ba zai ƙare ba. Ai Allah ya raba mu da wannan fitina. Allah kakka jarabe mu da irin wannan. To wannan babin yana magana.